Abba Gida Gida ya buƙaci masu taya shi murna da su yi masa addu'o'i maimakon yin tattaki. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya buƙaci masu yin doguwar tafiya a ƙafa domin nuna masa murna kan lashe zaɓen da ya yi. A maimakon haka, ya buƙaci da su yi masa addu'a domin samun nasara a mulkinsa wajen maido da ƙwarin gwiwar da al'ummar jihar suka rasa cikin shekaru 8 da suka gabata. A wata sanarwa da zaɓaɓɓen gwamnan jihar ya fitar mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa, Abba ya buƙaci magoya bayansa na jam'iyyarsa ta NNPP da su yi masa addu'a samun nasara a mulkinsa. Sabon gwamnan ya ce addu'a ita kaɗai ce za ta wadatar wajen nuna murna ga nasarar da na samu a zaɓen da aka yi ranar Asabar. Ba sai mutum ya shafe tafiyar kilomitoci a ƙafa ba, musamman a cewar sanarwar idan aka yi la'akari da rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar da kuma satar mutane waɗanda ke barazana ga zirga-zirgar jama'a da kuma kayayyaki a faɗin ƙasar. Yayin da yake gode wa magoya bayansa na ciki da wajen jihar Kano, zaɓaɓɓen gwamnan ya buƙaci masu doguwar tafiya a ƙafa da su daina, domin kuwa a cewarsa hakan ba zai magance matsalolin da ake fama da su a jihar ba, domin kuwa a cewarsa hakan ba zai taimaka wajen magance tarin matsalolin da jihar ke fuskanta ba. Domin kuwa a cewarsa hakan ba zai magance tarin matsalolin da ke jiran gwamnatinsa ba, kamar yadda ya bayyana. A Najeriya dai matasa da dama kan jefa rayuwarsu cikin haɗari wajen yin doguwar tafiya a ƙafa domin taya gwaninsu murna bayan lashe zaɓe. Wani mafi yawancinsu a lokuta da dama kan ƙare doguwar tafiyar tasu ba tare da sun gana da waɗanda suka zo wurin nasu ba.